Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan amfanin habbatus sauda guda 31. Amfanin habbatus sauda: ana kiran habbatus sauda da sunaye da yawa, misali ana kiranta da habbatul baraka da Larabci, wato ƙwaya mai albarka. Da Turanci kuma ana kiranta da the blessed, black cumin, Nigella sativa, black caraway da sauransu. Binciken ya danganta habbatus sauda na da matuƙar amfani wajen magance cututtuka daban-daban, sannan tana taka muhimmiyar rawa wajen kiwon lafiya cikin yardar mai duka. Ana samun habbatus sauda daga 'ya'yan tsiro Nigella sativa. Hakan an gano cewa shekaru aru-aru da suka gabata, dubun dubatar al'ummar nahiyar Asia da Afirka suna amfani da ita fannin kiwon lafiya da kuma magance wasu cututtuka da ke addabar jikin ɗan adam. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga jerin magunguna 31 da ake samu daga wannan tsiro mai albarka, da fatan za a yi amfani da su. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida. Na ɗaya, matsalar tsakuwar ƙoda mafitsara. Ana amfani da habbatus sauda domin fitar da tsakuwar ƙoda ko ta mafitsara. Yadda za a haɗa wannan magani shine a samu habbatus sauda mai kyau da kuma zuma marar haɗi, sai a cakuɗa su, sannan a zuba ruwan zafi a rinƙa sha. Da yardar Allah za a samu waraka. Hakan nan za a iya amfani da wannan haɗin don kawar da matsalar fitsari, musamman ga maza tsofaffi da ke fama da wannan matsala. Na biyu, maganin ciwon kai. An tabbatar da cewa ana magance ciwon kai. Domin samun wannan fa'ida, sai a haɗa garin habbatus sauda da ruwan kal ake sha, sannan kuma a dinga ɗigawa a hanci don samun afuwa daga matsanancin ciwon kai. Na uku, samar da isasshen ruwan nono ga mace mai shayarwa. Wani lokaci akan samu mace ta haihu amma kuma ta rasa isasshen ruwan nono da za ta shayar da jaririnta. Idan har ta kasance, sai a samu garin habbatus sauda a haɗa ta da madara mace mai shayar da a ringa sha. Idan Allah ya yarda za ta samu isasshen ruwan nono. Na huɗu, maganin tsutsar ciki. Habbatus sauda na maganin tsutsar ciki. Ga duk mai fama da wannan matsala, zai samu garin habbatus sauda ya gauraya cikin ruwan kal ya sha. Na biyar, ƙara ƙarfin garkuwar jiki. Wani bincike da wasu masana suka gudanar kan habbatus sauda ya tabbatar da cewa yawan amfani da ita na da matuƙar muhimmanci wajen ƙarawa garkuwar jikin ɗan adam ƙarfi. Na shida, rigakafin kamuwa daga cututtuka. Wani bincike ya gano cewa yawan amfani da habbatus sauda wata hanya ce ta magance duk wata cuta da ke iya yi wa jikin ɗan adam barazana. To, tana yin wannan aiki ne ta hanyar samar da jikinmu garkuwa mai ƙarfi ta yadda cututtukan da kan kai wa jiki hari ba za su iya tasiri gare shi ba. Na bakwai, daƙile yaɗuwar ƙwayoyin cuta a jikin ɗan adam. Haka nan wani bincike da ake gudanar kanta ta bayyana cewa tana da daƙile girman ƙwayukan cuta a jikin ɗan adam. Baya ga haka, tana hana yaɗuwar ƙwayoyin cutar ga sassan jikinmu. Na takwas, idan mutum yana fama da yawan rashin lafiya, ya samu madara kofi 1, kyakkyawar zuma mara haɗi babban cokali 3, da kuma garin habbatus sauda babban cokali 1, sai a haɗa su a cakuɗa su sosai, sannan ake sha kullum. Insha Allahu za a samu afuwa daga ciwon da ake, haka kuma jikin mutum zai samu kuzari. Na tara, maganin gyambon ciki. Ga wanda yake fama da wannan lalura, sai ya samu garin hulba da garin habbatus sauda da zuma, ya haɗa su waje ɗaya, ya gauraya su, sannan ya dinga sha yana da safe kafin ya ci komai. Kuma idan ya sha, kar ya karya sai bayan awa 1. Haka zai yi rana dare. Haka nan idan ya zo sai ya samu man hulba ya dinga sha da zuma, insha Allahu zai samu waraka. Na 10, maganin asma. Wannan fa'ida sai a zuba man habbatus sauda a ɗigo 5 zuwa 15, gwargwadon shekarun wanda zai amfani da ita, a cikin shayi ko tafasasshen ruwa ake sha. Na 11, maganin ciwon kunne. Ana amfani da habbatus sauda wajen magance ciwon kunne. Abubuwan da mutum zai tanada su ne ƙwayar habbatus sauda, man habbatus sauda da kuma man zaitun. Yadda za ka haɗa shi ne, tun farko za ka sayo ƙwayar habbatus sauda amma saman, sannan sai Ka niƙa don ka samu garinta, sai ka haɗa da rabin cokali na man habbatus sauda da kuma rabin cokali na man zaitun, ka gauraya su da kyau. Bayan ka tabbatar sun haɗu, sai ka adana wannan haɗi cikin mazubinka mai tsafta wanda kuma yake da murfi gudun kar ya zube. Yadda zai amfani da shi ko shine zai samu sirinji kake yin amfani da shi wajen ɗigawa kunne sau biyu a rana. Na 12, maganin zubewar gashi. Wasu mutane kan fuskanci matsalar zubewar gashin kansu. Ga masu fama da wannan matsalolin za su iya amfani da habbatus sauda wajen magance wannan matsala. Sai dai a nan za a iya amfani da habbatus sauda ne ba garinta ba. Yadda za a yi shi ne za a samu habbatus sauda da man zaitun masu kyau, sai a haɗe su waje guda, sai ki tsefe gashinki, ki shafe kan wannan haɗi na habbatus sauda da na zaitun, sai yana kyau ki tabbatar man ya samu gindin gashin sosai. Na 13, gyaran fata. Habbatus sauda ta shahara ƙwarai da gaske wajen gyaran fata. Tuni aka jarraba wannan haɗi mai sauƙi kuma aka ga fa'idarsa. Wannan haɗi ba shi da wata wahala kamar yadda muka ambata a sama. Za ki samu garin habbatus sauda ki haɗa da man zaitun, ki cakuɗa su waje guda, sai ki shafa wannan haɗin a fuskarki. Za ki jira har misalin awa 1 sannan ki wanke. Matuƙar kika jure yin amfani da wannan haɗi, habbatus sauda ta fuskarki za ta yi sumul, sheƙi da kuma taushi. Na 14, ingantaccen ƙarfuwar jikin ɗan adam. Habbatus sauda na taimakawa wajen ƙara ƙarfin garkuwar jikin ɗan adam. Ga mai son samun wannan fa'ida ta habbatus sauda, sai ya samu man habbatus sauda mai kyau ya adana, ya juri shan rabin cokali a kullum. Na 15, maganin tsutsar ciki. Habbatus sauda na magance matsalar tsutsar ciki. Don samun wannan fa'ida, mutum zai samu garin habbatus sauda ya haɗa su da ruwan kal yake sha sau 3 a kullum. Na 16, maganin rauni ko ciwo. Domin samun wannan fa'ida habbatus sauda, mutum zai shafa tsawon saman ciwon ko raunin, da izinin Allahu za a samu waraka. Na 17, kamar yadda take amfani da wajen warakar da rauni ko ciwo, haka kuma ake amfani da habbatus sauda wajen warakar da kunnen wuta. Idan har tsautsayi ya faru mutum ya ƙone, zai yi amfani da habbatus sauda kamar yadda zai yi a kan rauni ko jin ciwo, wato ya shafa a saman ƙuna. Wasu magungunan habbatus sauda da ke yi sun haɗa da maganin matsalar jinin al'adar mata. Habbatus sauda na samar da kuzarin jiki. Ana amfani da ita wajen gyaran fata, maganin matsanancin tari da mura, maganin ciwon ciki. A nan za a iya amfani da habbatus sauda. Tana maganin ciwon shanyewar ɓangaren jiki. Ana sarrafa ta wajen maganin yanar ido, magance rage nauyin jiki ga masu ƙiba, magance ciwon zuciya. Habbatus sauda na saukar da hawan jini, gyaran gashi, ƙara yawan maniyyi, magance cututtukan fata. Man habbatus sauda na maganin ciwon ciki. Mun gode da sauraron mu. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Mun gode.